الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيذل ويشقى ولا تجعلنا من الغافلين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wani lokaci ta wannan tasha ta mai tarin albarka Africa TV 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wannan shiri na mai tarin albarka, shirin Warattil, shirin da ke kamo karatun Alkur'ani dukkanin Litinin da kuma Laraba, wato a mako sau biyu kenan a daidai wannan lokaci na ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 agogon Nigeria, Niger, Hotel, kamar Chadi da sauran ƙasashen Afirka ta yamma. Muna muku barka da yammacin wannan rana. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ƙara sada mu a cikin wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya inganta mana lafiyar mu, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana hasken Alkur'ani, ya haska zukatan mu da kabarurkan mu da hasken Alkur'ani. Allah ka sanya Qur'ani ya zama gatan mu, ya zama ceto a gare mu. Allah ka sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya, ka inganta mana, ka sami amfani da ita inda kake so ba inda baka so ba ya Allah. Allah ka amfana da mu da lafiyar da ka ba mu, Allah ka sa ta zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah magabatan mu da suka gidan mu gidan gaskiya musulmi, Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka haska kaburkan su, Allah ka yafe musu, Allah ka gyara bayan su, Allah ka inganta musu bayan su, ka ainihin wato haska kaburkan su, ka yafe musu. Mu kuma Allah kamar kyakkyawan ƙarshe, kamar kyakkyawan makoma. Idan ba manta ba, mun shiga cikin sura ta 22 a jerin suran Alkur'ani daga sama, wato suratul Hajji, sura mai tarin albarka. Har ma mun ci kusan ayoyi 15 a wannan sura mai tarin albarka. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon aya ta 16 a wannan sura, wato shafi na 334 kenan a musafin Madina insha Allah ta'ala. Kamar yadda aka saba, akan fara da karatun Alkur'ani mai girma, sannan kuma a yi bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na ko ka'idojin karatun Alkur'ani, kyautata karatun Alkur'ani, sannan kuma a ƙarshe ba ku dama don kira da ba ta ku gudunmawa ɗin insha Allah ta'ala. Yau ma ina fatan hakan ta kasance cikin ƙudurar Ubangiji da ikonsa da buwayarsa. Allah mana gamdakatar wajen karanta Alkur'ani daidai da fahimtar daidai, faɗin daidai da kuma aiki da daidai, ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم، كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وكذلك أنزلناه آيات بينات، وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا، إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة. إن الله على كل شيء شهيد. إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس. والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس، وكثير حق عليه العذاب، وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم، ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء.
خصمان اختصموا في ربهم. هذان خصمان اختصموا في ربهم. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. يصهر به ما في بطونهم والجلود. يصهر به ما في بطونهم والجلود. ولهم مقامع من حديد. ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. ولباسهم فيها حرير. ولباسهم فيها حرير.
Alhamdulillah. Wannan shine darasinmu na yau a wannan rana ta Laraba, wannan lokacin insha Allah ta'ala, suratu Al-Hajj aya ta 16 har zuwa ta aya 23 insha Allah ta'ala. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala muna gama dakatar wajen fahimta Alqur'ani da kuma faɗin daidai da kuma aiki da daidai, ya karɓa mana ya sa mana a mizanin kyawun ayyukan mu ba don halin mu ba sai da rahamarsa da jin kansa. Kamar yadda aka saba bayan karatun Alqur'ani kuma akan yi bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce ko ƙa'idojin karanta Alqur'ani ko kyautata karatun Alqur'ani insha Allah ta'ala. A cikin wannan shiri namu mai tarin albarka na Warattil, wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat. Wa kadhalika hukuncin farko da an fara gani shine zal. Wa kadhalika zamu ga an sa masa alif ja a sama. Wannan alif din ya nuna zamu dan ja biyu. Wa kadhalika ya zama ƙarƙashin madda ta asali kenan, wato madda ta ɗabi'a.
Wadda ba ta wuce sama da ja biyu gwargwadon yadda za a ja ta kenan. Wa kadhalika anzalnahu, anzalnahu kamar da aka sha bayani cewa idan nunun ta zo mai ɗauri gabanta aka samu harafin zayu, to a nan gurin ba bayyana da ita za a yi ba, ba kuma shigar da ita za a yi ba, ba kuma za a canza ta ba ne ita nunun ɗin mai ɗauri ɗin da wani harafin daban, bal za a yi sakaya ta ne a ɓoye ta a inda zayin ta zo, amma dai za a kawo sifarta, wato sifarta ta gunna wadda sauti ne ke fitowa daga karan hanci. Anzalnahu, anzalnahu. Sai kuma lamun a nan gurin ita kuma za a bayyana da ita ne, ba za a shigar da ita ko ina ba, ba za a ɓoye ta ba, ba za a kumbura ta ba. Anzalnahu, ba za a kumbura ta ba. Anzal zalnahu, za a ji harshe kawai ya yi sama ya taɓa ainihin wato hanka ko ganda ne ta sama, za a ji kan harshen ya taɓa wannan naɗe-naɗen da ke sama. Anzal zalnahu. Saboda haka za a bayyanar da lamun a nan gurin, hukuncinta bayyanarwa, ba za a shigar da ita ko a kumbura ta ko a kaurara ta ko a ɓoye ta ba. Ta yadda za ka ji an ce an zannahu, an zannahu la. In mutum ya karanta an zannahu to ya shafe lamun ɗin gaba ɗaya ba a ji ta ba. Amma an zal, zal kuma kar a motsa ta a ce zal, zal. In aka ce zal to an motsa ta kenan, ta zama kalkala, kuma harafan ba ta cikin harafan kalkala. Wa kadhalika anzal zal zalnahu, za a ji ya fito ba tare da an ce a zal zal. In aka ce zal ya zama wani abu daban kenan. Wa kadhalika anzalnahu, nahu shi ma nan gurin saboda ga nunun ta zo fata an sa alif ja a sama insha Allah, saboda haka nan gurin za a mata me ja biyu kamar yadda aka ce wa kadhalika anzalnahu. Amma idan za mu yi waƙafi na tsayawa don gwaji, za mu ji mun ce wa kadhalika anzalnah na, to a nan gurin mutum yana dama ya ƙara saboda me haɗuwar ɗauri guda biyu, ga ɗaurin da ya bujurowa ha'un yayin tsayawa, ga kuma ɗauri na asalin alif da aka ja saboda zuwan fataha kafin sa nahu. Wa kadhalika anzalnah, irin wannan za a tsaya shi kuma za a ɗaure ha'un ɗin ne, ba za a bata wasali ba, ba za mu ce wa kadhalika anzalnahu mu tsaya ba. Wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat, aya ayatin bayyinat. A nan gurin za mu ja madda saboda me? Saboda ainihin wato badal da za mu yi, saboda haka haidan shine harafin madda ya zo hamza ya riga shi ya zo a bayansa, to ya zama maddal wajibul muttasil ko kuma jaizul munfasil. Amma idan hamza ya fara zuwa sannan harafin alif ya zo, to ya zama maddal badal. Za mu ce ayatin. Wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat, ayatin bayyinat. Yatin za mu ja maddal ɗabi'i, duk ja biyu ne, duk ja biyu za a musu, ba za a wuce ba. Ayatin ba, ayatin ba. Za a ga nan gurin an sa wata mimun a ƙasa ta yi ƙas. To wannan mimun ɗin tana nuna mana cewa wato wannan a kasra na a kusa da ita wasalin, wato ya nuna mana kasra ce guda biyu kenan. Ayatin tin. To saboda me aka kawo wannan mimun ɗin? Saboda nuna maka cewa wato zaka canza wato wasali guda ɗaya na tin, a nuna ɗin da aka zo da ita a gurin tin, sai a cire nunun ɗin. Zaka ji a karatu amma rubutu babu. Ayatin tin. To sai mu canza ta da nunun, daga nunun sai ta koma mimun, sai aka samu na mimun. To yanzu madadin mu ce tin bayyana sai mu ce tim, tim, aya tim, tim. Me yasa muka ce tim? Saboda an canza nunun ta dawo me mimun, amma ba a karatu ba a rubutu ba. Gashi nan a rubutun kawai an ɗan sa maka alamar yadda zaka gane cewa nan fa ikilabi za a yi, juyar da harafi za a yi mai ɗauri na nunun zuwa ya koma wani harafin daban, wato mimun. Shi sa ma aka kawo maka ita a nan gurin ayatin. To ga kuma ba'un ta zo. To tunda ba'un ta zo shine dalilin da yasa aka kawo wannan, aka cire nunun aka kawo. An sha yin bayani. To kuma ita kuma mimun tana da sauti na gunna kamar yadda nunun take da Sauti na gunna, sauti da karan hanci, saboda haka sai a kawo sautin nan, saboda haka sai ka ga bakin ka ya rufe. Ayatin ba, shikenan. Hada amrun simpliyun, wannan abu ne mai sauƙi ba shi da wahala. Hada amrun simpliyun. Ayatin ba, ayatin bayyinat. Bayyinat idan muka zo tsayawa ya zama irin na anzalna idan za mu tsaya. Ayat shi ma idan za mu tsaya. Tin bayyinat za mu iya karawa har zuwa ja shida saboda arid sukun, wato ɗaurin da ya bujuro a lokacin tsayawa akan ta'un. A zahiri za mu ga ta'un an mata kasra guda biyu tin, to amma saboda idan muka tashi tsayawa akan ta za mu ɗaure ta ne. Wannan taguje ɗin ba takuri ba, taguje ɗin nan za mu yi ɗaure ta idan za mu tsaya. Amma idan za mu wuce fa ya zama za mu yi mata ainihin wato idgham, wanda yake idghami ne naqis. Shi ma a wajen tin za mu ji mun ce nunun mun kata mai ɗauri ayatin, to amma saboda zuwan wawun ita ma ba za a faɗe ta ba dalilin zuwan wawun a gabanta. Saboda haka yanzu za mu shigar da nunun ɗin nan cikin wawun, amma kuma za mu kawo sifa ta nunun, wato gunna sauti da karan hanci. Bayyinatin wa, bayyinatin tin wa. Za ka ji ka shigar da nunun ɗin cikin wawun tin, bakinka ya ba da abin nan sautin da zai fita wato wawun ne, amma kuma akwai sauti daga karan hanci yana fitowa, wato ya nuna wannan idgami ne tauyayye, ba shigarwa ce ta gaba ɗaya ba, shigarwa ce wadda an shigar da wani ba'adi na harfin, sannan kuma sifarsa tana nan ta wanzu, wato sifa ta gunna. Wannan yana nufin idgami naqis, idgham tanwin kenan. Ayatin bayyinatin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To ba sallama.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Wace ce take wannan karatun?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Ba haka ba ne. Maman Abdallah tana ji na?
نعم
Yusharu bihi, yusharu bihi.
نعم. يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Ya salam. Allah dawo da ke nan gaba kaɗan. Na so ki karanta min wa shajaru wadda wab. Na ji ta ce wadda wab. To ba haka ba ne dai a nan gurin abin da nake karanta. Wadda sai a kawo wawun mai fataha wadda wab ba shidda ba. Insha Allahu za mu ji hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗora. Mu kasance da shirin Warattil.
الله نزل أحسن الحديث.